Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana cewa babu wasu kwanuka wanda ake so wani bawa ya yi aiki a ciki, ayyuka na alkhairi da ya kai falala da kima da daraja na waɗannan kwanuka na 10 na watan Zulhijja da ake ciki. Sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya manzon Allah, har jihadi? Ruwa kima ta jihadi da girmansa da falalarsa addinin musulunci da irin ladan da Allah masarki ya tanada wa duk wanda ya kasance ya fita jihadi, ladan da aka tanada wa wanda aka kashe shi a gurin jihadi. Masu yake cewa har jihadi ladansa da kimarsa da darajarsa addinin musulunci bai kai ibada a cikin waɗannan kwanuka guda 10 na watan Zulhijja ba. Masu yake cewa har shi jihadi ɗin, sai dai mutumin da ya fita jihadi ya tafi gurin ɗaukar kalmar Allah, ya tashi da bai dawo da komai ba, dukiyar ya tafi da ita, ya ba da dukiyarsa, haka dukiyar ta tafi, sannan kuma ransa shi ma ya tafi bai dawo ba, la shi la dukiyarsa, haka aka kashe su gabaki ɗaya a gurin ɗaukar kalmar addinin Allah. To wannan tabbas shi wannan shi ne zai yi daidai da wanda ya kasance ya tsaya ya mori waɗannan kwanuka na 10 ga watan Zulhijja na farko. To kaga wannan yake ƙara nuna maka cewa lalle wannan ba ƙaramar falala take da ita ba, ba ƙaramar ibada ba ne ba. Wani mai tambaya zai tambaya, me yasa Allah maɗaukakin sarki ya fifita waɗannan kwanuka akan ragowar? Me yasa Allah ya zaɓi waɗannan kwanuka ya ɗaga darajar su ya fifita su akan ragowar? Malamai suka yi bayani cewar wallahu ta'ala alam, amma bisa abin da ya bayyana wa malamai kamar yadda suka yi bayani shine saboda manya-manyan abubuwan ibada sun haɗu a waɗannan kwanuka da ake yin su. Abu na farko akwai sallah. Kwanuka ne wanda ga salloli da ake yi, kuma magabata na ƙwarai tun da kan sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu sun kasance suna ƙara naciya da dagiya akan maganar mai harkar abin da shafi harkar nafila. Daga watanni ne da ake yin nafilfilu, ake yawan yin sallah a ciki, kwanuka ne ake yawan yin sallah a cikinsu ta farilla, a tsaya a yi ta inda ya dace akan lokacinta, a tsaya a yi ta yadda manzo sallam ya karantar da ita, sannan su ma kuma a bi su da nafilfili. Sannan kwanuka ne da magabata na ƙwarai cikin koyarwarsu akwai wannan, suna yawan azumtar waɗannan kwanuka gabaki ɗaya su guda uku, guda 10 ɗin nan. Kwanuka ne da ake yawan son a yi ibada, a raya su da azumi. Azumi kuma kowa ya riga san irin falalarsa. Manzo sallam yana gaya mana cewa mutum ya azumi rana ɗaya fi sabilillahi saboda neman yardar Allah, Allah sarki sai ya nesatan da shi shiga wata shekara 70. To balle a ce waɗannan kwanuka gabaki ɗayansu Allah sarki ya azurta ka da azumtar su. To kwanuka ne da magabata na ƙwarai suna yawan yin azumuka a cikinsu. Da haka ibadar azumi ita karan kanta ibada ce mai girma, mai ɗaukaka, mai falala ta gaske. Daidai da rana ɗaya za ka yi shi saboda Allah maɗaukakin sarki, balle kuma a ce ka yi azumtar waɗannan kwana 10 ɗin. Wata ne da kwanuka ne kai, kwanuka ne masu falalar da ake so mutum ya ringa yawaita yin sadaka a cikinsu. Sadaka tana ɗaya daga cikin halin magabata na ƙwarai da suke yawan yi a cikin waɗannan kwanuka kwana 10 na watan Zulhijja. Sannan kuma uwa uba wata a cikin waɗannan kwana 10 a cikin su ne ake yin aikin hajji, wanda aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukuni na addinin musulunci. Ibada ce mai girman gaske, ibada ce da kowane musulmi na gari yake shauƙin Allah maɗaukaki ya raya shi ya je ya yi ta, saboda ibada ce babu wanda zai iya gaya maka daɗinta da zaƙinta da yadda mutum yake jinta a cikin zuciyarsa, yadda take gyara masa tunaninsa da zuciyarsa da hankalinsa, irin sai wanda ya je ya yi ta, kuma ya yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya koyar. Haka ibada ce mai girman gaske. A cikin wannan kwanuka din a cikin ake samun rana Arafa. Rana Arafa rana ce mai girman gaske, rana ce da Allah masarki yake alfahari da bayansa, da bayinsa a filin Arafa. Rana ce da Allah masarki yake gafarta wa bayi zunubansu. Babu ranar da Allah ke rabon gafara ake bonanzanta irin wannan rana. Haka rana ce ita wannan rana Arfa ta faɗo ne a cikin waɗannan kwanuka na 10 ga watan Zulhijja. Haka rana ce mai matuƙar muhimmanci da makamantansu. Haka kuma rana ce wadda take akwai ranar Idi a ciki, yawmun nahar. Rana ce da ake yanka saboda Allah maɗaukakin sarki, ake ibadar Idi. Ita karan kanta ibada ce mai zaman kanta, ibada ce mai girma, ɗaya ce daga cikin sha'airullah. Kuma dama Allah yana gaya mana, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Babu masu ganin kima na irin waɗannan ranuka in ba masu tsoron Allah ba, don saboda me? Saboda ɗaya ce daga cikin sha'air na addinin musulunci. Dakar a ciki waɗannan kwanuka a ciki ake samun idi, sannan kuma a ciki ne ake yin yanka.
Ranar za a je a yanka dabbobi, ba wani abu ake nema ba game da wannan yankar in ba neman yardar Ubangiji ba. Allah yana gama lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk yawan bisashen da ake kayarwa, duk yawan raguna da ake yankawa, awaki, tumaki, shanu, saniya, raƙuma da ake sokewa, dukkan yawansu miliyoyin bisashe da ake yankawa a wannan rana, a waɗannan kwanuka, ana yin su ne ba don fa wani abu sai don Allah maɗaukakin sarki. Taƙa wannan ka yi ne fi Allah maɗaukaki da zubar da wannan jinin, sai ka baka bonanzan naman, ku je ku ci naman. Babban abin da ake so shine ka tsarkake niyya lokacin zaka yi wannan yankan, lokacin zaka yi sukan nan, zaka soke raƙuminka da makamantan irin waɗannan abubuwa, ka nufi Allah maɗaukakin sarki da shi. Da ka kwanuka ne ga baki ɗayansu waɗannan guda 10, bautar Ubangiji ce take kala kala ga su nan a cikin su. Shi sa ya kasance kamar yadda malamai suke magana, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Allah maɗaukaki ya fifita waɗannan kwanuka akan ragowar kwanuka. Za gani lokuta ne kuma kamar kwanuka ne da ake son mutum yawan yin kabarbari a cikinsu, ya ta kabarbari. Yana ɗaya daga cikin shirya ta magabata na ƙwarai, kamar yadda za mu zo mu bayani insha Allah ta'ala, yawan ambaton Ubangiji a cikin waɗannan kwanuka. Haka kwanuka ne masu ɗimbin yawa da falala da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma me, kwanuka ne da ake so mutum ya yawaita yin addu'a. Addu'a ɗin nan, kowace irin addu'a, addu'a ibada ce. To yawan yin addu'a da naciya da ƙara matsar Ubangiji da kai masa buƙatu da damuwarka ɗaya ne daga cikin abin da yake tabbatar da cewar eh, lalle wannan bawa bawa ne na gari. Domin addu'a ibada ce, naciya a gurin yinta naciya ce a gurin ibada. Wani ɗaya daga cikin abin da yake Allah yake so, yake ƙauna, ya ga bawansa ya ƙanƙame shi, ya koma gare shi, ya ɗamfari Ubangiji da wasu buƙatunsa. Ka kautar da kowa a duniya, babu wanda ya isa maka waɗannan abubuwan in ba Allah maɗaukakin sarki ba. So kwanuka ne da suke da matuƙar muhimmanci da ya kamata waɗannan abubuwa na ibadoji da muka ambace su ɗin nan, zai wahala su haɗa wasu kwanukan, ba su haɗuwa a wasu kwanukan galibi in ba irin waɗannan kwanuka na 10 ga watan Zulhijja ba. Shi sa kwanuka ne masu matuƙar muhimmanci. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ba su wannan kima, ya ba su wannan falala, ya ba su wannan matsayi a cikin ragowar kwanuka. Wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suke magana. Da haka ya kamata 'yan uwa kada mu yi ƙasa a gwiwa, kar ya kasance wannan kwanuka su zo su wuce ba tare da kana da rabo a cikinsu ba. Babu wallahi wanda ya kasance an haramta masa abubuwa, babu haramtacce irin wanda aka haramta masa amfana da waɗannan abubuwa, ko kuma in ce ya haramta wa kansa amfana da waɗannan kwanuka na waɗannan nau'ikan ibada. Idan ba a buɗe maka, ba a baka damar zuwa aikin hajji ba, to ga damar azumi, damar kabbarbari, damar ambaton Ubangiji, damar yin azumi, damar yin sadaka, damar yin addu'a, damar abubuwa. Amma wani zai zo ya wuce, kwanukan nan su zo su wuce su shuɗe, amma wallahi bai kamar bai ma san cewar ga wasu kwanuka masu gwalagwalan kwanuka sun zo masa ba. Wanda wannan gaskiya ba ƙaramar asara ba ce ba. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu tsaya mu yi abin da ya dace a cikin waɗannan kwanuka. Domin da yawa wasu waccan shekarkarun sun samu waɗannan kwanuka, wasu sun yi abin da ya dace a cikinsu na samun kusanci da Allah maɗaukakin sarki, wasu kuma ba su yi abin da ya dace ba, suna zami zami za mu gyara, za mu gyara. Ba mamaki yanzu wasu gashi nan ba za su ƙarasa wannan lokacin ba. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara wasu sun tafi misali. To kai da kai Allah maɗaukakin sarki ya raya ka har ka kai wannan kwanuka masu falala masu daraja, to ya kamata ka tsaya kai wa kanka abin da ya dace. Ka gode wa Allah maɗaukakin sarki bisa raya ka da ya iya kaka waɗannan kwanuka masu falala masu daraja. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin tsaftace dukkan wasu ayyukanka da za ka yi, daga duk aikin da za ka yi a cikin waɗannan kwanuka, ayyuka ne da suke yarda da Allah maɗaukakin sarki. Kauce saɓa wa Allah maɗaukakin sarki a ciki. Kwanukan nan ka cika su, ka raya su da waɗannan ayyuka na ɗa'a kamar yadda muka ambata. Nau'o'ika ga su nan daban-daban. In ba buɗe ma ta nan ƙofar ba, za ga an buɗe maka ta nan ɓangaren. In ba buɗe ma ta nan gurin ba, za ga an buɗe ma ta nan ɓangaren. In ba buɗe maka ta nan gurin ba, za ga an buɗe maka ta nan gurin. Yana ɗaya daga cikin rahamar Ubangiji ga bayinsa. Ba da yake ya riga ya san mu, ya san kowa da irin wannan inda yake da ƙwarewa a nan gurin, inda yake da dagiya a kai, wannan ta nan ɓangaren yake da dagiya, nan ta nan yake da dagiya. To Allah sai ya buɗe ayyukan ya kasance ba a taƙaice su akan aiki guda ɗaya ba. Yau da a ce kwanukan nan, kwanuka 10 masu alfarman nan, a ce ba za ka samu falalarsu ba sai wanda ya je aikin hajji ne kaɗai, sai wanda ya tsayi wa Arafa.
Kaga da miliyoyin mutane an haramta musu wannan alkhairin. Amma saboda Allah, saboda tausayinsa ga bayi, yadda ke son mu, yake ƙaunan mu, yake so mana alkhairi, shi ya halicce mu amma shi yake so mana alkhairi, kamar lallaban mu yake yi, zaka sai buɗe mana kuma ƙofofi ga sana ga wanda ya samu dama ya je can. To ya zamo kana can ɗin kafin wannan kwanuka na aikin hajji da za a shige su, ka cika ragowar kwanukan naka tun daga farkon watan nan har zuwa lokacin da ka samu kanka a ranar idin nan, kwanuka 10 ɗin nan, akwai ayyukan da za ka yi a halin kasancewarka kana can kana ibadar aikin hajji misali. Wanda ba samu zuwa ba, wanda kuma zama su ne al'umma da suka fi yawa mutane suke zaune a gari, to kuma ga ragowar abubuwa na alkhairai ga ƙofinsu nan sama da ƙofa bakwai takwas da muka ambata ɗin nan. Karatun Alƙur'ani na ɗaya daga cikin ayyukan da ake so ka yi su, ya zama kana da wata sauka da ka tsara wa kanka a cikin wannan wata, kamar yadda za mu zo mu yi bayani insha Allahu ta'ala. So da haka dai ɗan uwa mai daraja, ina kira mai tsaya mai amfani da waɗannan damammaki da Allah ya ba mu ta arziki da ya ba mu na ya raya mu har muka kawo zuwa wannan lokaci. Wallahi da yawa wasu na burin su samu kansu amma ba su samu ba, sun koma gare shi. Wani rashin lafiya, wani gashi yana da wannan amma ikon da himma da azamar an cire masa ita, ba a bashi wannan damar ba. So ya kamata kai da ka samu dama, kana da ranka da lafiyarka da iko da dama, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi shaiɗan, ka tsaya ka yi amfani da waɗannan kwanuka, domin da haka ne za ka samu kima da matsayi da daraja a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya datar da mu.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.